Donald Trump ya ce ba ruwana da Iran uranium, wato ya yi U-turn on key justification for war. Wannan ba shine dalilina na yaƙan ƙasar Iran ba. Wannan maganan ƙarya ne. Na sha gaya muku cewa wayannan mutanen suna nan suna shirin yadda za su yaƙi ƙasar Iran. Kun shekaran jiya ya ce zai ending war in 2 to 3 weeks, zai ending wannan war ɗin, ko da ya buɗe Strait of Hormuz ko bai buɗe ba, shi dai zai dakatar da wannan yaƙi. Kun ga na gaya muku ba gaskiya ba ne, saboda yawanci maƙaryata ne, kuma abin da suka faɗi ba shine suke nufi ba. Yana using scams ne, yana using mind games ne, saboda me? Sai Iran sun sake jiki sai kaga ya dira musu. Yana so su sake jiki ne sai ya dira musu. Amma maganan gaskiya, wayannan ƙasar America suna shirya wa ƙasan Iran na yaƙanta. Na gaya muku cewa expeditionary submarines da sailors kusan 7,000 sun dira a Arabian Sea, kuma sun ce za su turo sojoji 10,000, that is suna so su turo sojoji 17,000 ƙasan Iran. A Gabas ta Tsakiya kuma gaba ɗaya, Middle East, suna da sojoji 50,000 ne. So yanzu suna neman taimakon ƙasashe irin UAE, United Arab Emirates, da sauran ƙasashen Tarayyar Turai saboda su ƙara sojoji saboda yadda za su yaƙi ƙasar Iran. Ga abin da Donald Trump ya faɗi a sanarwar da jawabin da ya wa ƙasan Amerika a jiya, da is ƙarfe 9, 9 p.m., ƙarfe 2 na Najeriya. Inda ya ce dole ne ƙasan Iran su bi buƙatunmu, abin da muke nema, dole su bi abin da muke so, dole su yi handing over uranium enriched 60% purity, su kawo mana shi idan suna neman zaman lafiyar shi, ko kuma za mu yi destroying ɗin ƙasan into a stone age. Wato za su rushe ƙasan, ƙasan ya koma kamar toka, wato ya koma babu gidaje, stone age. Haka kamar haka ya faɗi jiya. Ya ce sun samu labarin cewa ƙasar Iran ta ɓoye uranium enriched nata a underground beneath rock a Isfahan, wato yana nan a ƙarƙashin ƙasa inda ba za a iya rushe shi ba, ko ya za a yi ba za a iya rushe shi ba, wato yana nan a ƙarƙashin ƙasa a Isfahan. Idan kuka iya tunawa, shekaran jiya da jiya sun kai hari a wannan Isfahan da Natanz, inda suka rushe wato exit, hanyar shigan nuclear facility na wannan cibiyar makamin nukiliya na ƙasar Iran. Wato sun kai hari amma ba su yi sanadiyan zuwa inda uranium ɗin yake ba, wato inda uranium enriched 60% purity yake ba, ba su kai da gun ba. An tambayi Director General na International Atomic Energy Agency, inda ya ce yes, yana tunanin cewa ba zai wuce a gu biyu ba ne, ko a Natanz ko Isfahan, that is Isfahan, inda nuclear facilities yake, uranium enriched ɗin yake. Ya ce yana nan a ƙarƙashin ƙasa wanda ba zai yiwu ba, duk yanda za a yi ba za a iya rusa shi ba, sai dai ko idan an yi amfani da sojoji an shiga ciki an je an ɗauko shi. Shi kuma Donald Trump ya nemi ƙasar Iran su handing over musu wannan nuclear dust, idan ba haka ba to za su ɗauki ƙarfi, za su yi amfani da ƙarfin soja a kansu. To Iran dai ba Venezuela ba ne, Iran kuma ba Iraq ba ne, Iran ba Libya ba ne. Saboda Iran akwai masu ilimi da wayo da hangen nesa da tunani, sun san cewa abin da kuka yi, sun san, suna da labarin abin da kuka yi wa Gaddafi, suna da labarin abin da kuka yi wa Saddam Hussein, suna da labarin abin da kuka yi wa Venezuela President Maduro. Ba za su taɓa yadda, duk yanda kuka kashe shugabanninsu, ba su taɓa yadda su yi handing over muku uranium enriched to 60% purity ba, ba za su taɓa ba. Wanda idan sun je 90% za su mallaki makamin nukiliya. Eh, wa ya sani ko Iran ma suna da makamin nukiliya? Allahu alam. Amma wayansu sun ce suna da shi, ni ma ina tunanin cewa suna da shi. Amma wayansu sun ce kuma har yanzu ba su mallaki makamin nukiliya ba. Nobody knows. Amma tambaya a nan shine, me yake ba wa Iran kwarjinin yaƙin America da kuma rushe duk wani sansanin sojanta, na ƙasa ne, na ruwa ne, a'a, 40% air defense system nata, radars, duk ta yi destroying, kuma tana bin duk sojojinta da yake hotel a ƙasashen Larabawa, GCC countries, tana kashe su? Wa zai me yake ba wa ƙasar Iran gat yin haka idan ba tana da wani abu a ɓoye ba? Kun san ƙasan da bata da nuclear weapons ta yaƙi ƙasan da take da nuclear weapons ba tare da tsoro ko shakka ba? Kun san ba wani ƙasan da za ta iya yin haka in ba tana tunanin tana da wani abu wanda yake bata wannan kwarjinin ba.
Allah ya taimaki ƙasan Iran, Allah ya taimake mu gaba ɗaya.